Sai Allah Ta'ala ya sanya idan za a yi aure, tafiya na tafiya za a samu zuriya. To sai zamanto an yi takwinul usra. Usran nan ba za ta iya ginuwa ta yi kyau ba sai lokacin da ya zamanto ta tafi akan tsarin Allah Ta'ala. Tsarin Allah kuma shine cewa a ɗauki auren shi kanshi a matsayin ibada. Yanda kake yin sallah Allah ya biya ka, kuma baka yin sallah yanda ka ga dama, za ka yi sallah ne yanda manzo Allah ya koyar. To haka ya kamata a ce idan za ka yi aure, kar ka ɗauke shi cewa mujarradin wata mu'amala ce ta ɗebe sha'awa ko ɗauke kewa. Sai ka bincika annabi ya riga ka yin aure yayi, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya samu 'ya'ya, ya tarbiyantar da su. Qur'ani ya zo ya nuna mana cewa kowa yana da haƙƙi, me ita matar tana da haƙƙi, mijin yana da haƙƙi, 'ya'yan suna da haƙƙi, su ma iyayen suna da haƙƙi. To idan aka zo aka yi zama, za a yi rayuwa ce ta mutalaba bil huquq, ba ni haƙƙi na, kai ma ba ni naka. A'a, in dai za a zauna za a saba. Me ake buƙata? Sai Allah Ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zama da su mata kyakkyawan zama. Ku Allah ya bawa jagoranci. Dole ne a gida ya zamanto ko ma'aikata ce dole akwai shugaba, ko gari ne dole akwai sarki. Idan kuma aka ce a gida akwai jagora, shi yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje su ne jagorori. Amma duk da haka idan aka samu wata matsala, aka samu rishin da'a, shine nushuz daga ɓangaren mace, ba rabuwa aka ce ayi ba.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.